Babu wanda ya kai manzon Allah haƙuri. Mu duba irin yadda manzon Allah ya yi fama da cutarwa da wulakanci da cin zarafi da zagi, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu abin da cutarwa yake ƙara masa sai juriya. Ba a taɓa ƙura haƙurin manzon Allah ba, ba a taɓa ba. Duk lokacin da aka zo wa manzon Allah da jahilci da wauta na duniyan nan gabaki ɗaya, shi kuma zai zo da haƙuri da kawaici na duniyan nan gabaki ɗaya domin ya yi muƙabalan wannan jafa'i ɗin da wannan haƙurin nasa. Albusiri yana faɗa mana waƙalahu fa hanna juz'un ilaihi wa abahu fa waddahu al-ghuraba'u akhrajuhu minha wa awahu garun wa hamathu hamamatun wanqa'u waiha qaumin jafaw nabiyyan bi ardin alifathu dibabuha wazziba'u. An fitar da manzon Allah daga gidansa, an jefi manzon Allah jini yana zuba, amma ba abin da ya sa ya ƙara wa manzon Allah sai haƙuri. Annabi yana cewa Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shiryar da mutane na, mutane na ba su sanni ba ne. An karya dasorin manzon Allah a yaƙin Uhudu, an fasa leɓen manzon Allah, goshin manzon Allah ya jibe yana zuban jini, amma annabi yana tarewa yana ce da jini na zai ɗiga a wannan ƙasan, Allah Ubangiji zai kawo mummunan hukunci a wannan ƙasan. Me yasa Allah Ubangiji zai yi mummunan sakamako ma wanda suke wannan ƙasan? Sabila da mene? Saboda haƙuri irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu je mu bibiye littattafai na tarihi da littattafai na siran Annabi sallallahu alaihi wasallama, za mu ga irin haƙurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine wanda wani zai zo ya shaƙe shi kawai ya ce ba mu daga cikin arzikin da Allah ya ce ka ba mu, wani ya zo ya faɗa wa manzon Allah, ya caɓa wa manzon Allah mummunan kalma, haka dai duka irin waɗannan. Amma manzon Allah babu abin da yake ƙarawa sai haƙuri, yana nuni wa al'ummarsa cewa wato su koyi irin wannan haƙurin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam.